Mu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan lokaci. Za ku cewa rundunar sojan Najeriya ta ce dakarunta na rundunar 82 sun gano gawakin jami'an sanda da aka ƙone a kusa da wani ƙauye da ke jihar Imo. Yayin da a jamhuriyar Nijar yau kwanaki 184 kenan da sojoji suka karɓi mulki, wasu daga cikin manazarta na ganin cewa tattalin arzikin ƙasar ya so mu haɓakowa. Yayin da a ƙasar Ghana 'yan takarar majalisar dokoki 326 ne suka halarci zaɓen fidda gwani na jam'iyya mai mulkin ƙasar. Sai a gasar cin kofin Afirka, Najeriya da Angola sun tsallaka mataki na gaba. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman tarayyar Najeriya, inda rundunar sojan ƙasar ta ce dakarunta na runduna na 82 sun gano gawakin jami'an sanda da aka ƙone a kusa da Umulolo Umukele a musu da abubu kenan a ƙaramar hukumar Okigwe kenan da ke jihar Imo a kudu maso gabacin Najeriya, inda wani sansani da ake zargin ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB kenan da kuma reshen ta na masu ɗauke da makamai da aka da ESN suka afkawa. Jona Unakalu, kakakin rundunar, ya a wata sanarwa ya ce sojoji sun gano haka ne a lokacin da suka kai farmaki sansanin 'yan ƙungiyar masu ɗauke da makamai a kusa da wurin. Kakakin rundunar ya ce sojoji sun lalata sansanonin ne duk da sun ci karo da wasu babamai da 'yan ta'addan suka dasa. A yayin binciken an gano alamun ayyukan ta'addanci da asiri da ayyukan cin naman mutane da ƙungiyar ke yi. Sojoji sun kuma lalata masana'antar kera bamamai na waɗannan 'yan ta'adda. A tare ta Najeriya dai an rantsar da Usman Ododo, wanda ya karɓi ragamar jagorancin Yahaya Bello a matsayin gwamnan jihar Kogi. An rantsar da Usman Ododo ne da Joel Salifu a matsayin gwamna da kuma mataimakinsa ta hannun babban alkalin mai suna Josiah Majebi. An gudanar da bikin rantsuwar ne a dandalin Muhammadu Buhari Square da ke Lokoja, wanda ya cika makil da dubban magoya bayan jam'iyyar mai mulki, iyalai, abokan arziki da masu hannu da shuni da kuma suka fito daga ƙananan hukumomin jihar 21. A jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, takunkumi bai yi tasiri ba kamar yadda dai aka yi tsammani, a cewar da dama daga cikin masu shari ta fuskar tattalin arziki. Yau kwanaki 184 sojoji suka karɓi mulki, al'amarin da cikin gauga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma sai dai yawo ta mayar da martani tare da kakaba wa ƙasar takunkumi, daskarar da kaddarorin Nijar da kuma rufe iyakokin ƙasar. Majalisar sojan ƙasar na iya ƙoƙarin na ganin ta lalubo wasu hanyoyi domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar, inda gwamnati ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ta shiga tuntuɓar wasu daga cikin abokanin hulɗar ta Nijar na ganin sun kama tare da kawo nasu agaji ta fuskoki daban-daban, da kuma sa ran ganin an cimma maslaha da ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo. A ƙasar Ghana, 'yan takarar majalisar dokoki 326 ne suka halarci zaɓen fidda gwani na jam'iyyar shugaban ƙasa a jiya Asabar. Wannan zaɓe tamkar zakaran gwajin dafi ne ta hanyar sake bullo da wasu dabaru ga magoya bayan wannan jam'iyya mai mulki wato NPP. Da dama daga cikin magoya bayan wasu jam'iyyu a ƙasar ta Ghana na fatan ganin an canza fuskoki kama daga zaɓen majalisu, musamman a jam'iyya mai mulki, wanda suka bayyana cewa sabunta 'yan takarar jam'iyyar shugaban ƙasa, sabunta fuskokin 'yan takara a wannan jam'iyya zai ba su dama na sake samun amincewa da kuma yarda al'umma. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, jama'a lardin Kivu ta Kudu na cikin fargaba bayan nicewa wani jirgin ruwa na katako a ranar Juma'a tafkin Kivu. Akalla mutane uku ne suka mutu, wasu dozin kuma da dama suka ɓata, sannan wasu 10 suka tsira da rayukansu. Wannan ya faru ne da yammacin Juma'a a garin Bugarula da ke cikin tsibirin Iji. Jirgin ya taso daga Bukavu zuwa Iji ta arewa tare da mutane kusan 50 da suka hada da ƙananan 'yan kasuwa da kayayyakinsu. Dorsel Bahagazi, shugabar ƙungiyoyin fararen hula a Mugote, ta bayyana fatan ganin an gudanar da bincike, tana zargin ma'aikatan jiragen ruwan waɗanda galibinsu ba sa mutunta ko kuma ƙa'ide adadin fasinjoji da aka rubuta a saman takardu. A Jamhuriyar ta Demokradiyyar Congo, iyalan Chérubin Okende, mataimaki na ƙasa kuma mai magana da yawun jam'iyyar Moise Katumbi ta Ensemble pour la République, na ci gaba da sa ran ganin an ba su ƙarin haske biyo bayan mutuwar Okende.
Fiye da watanni 6 bayan mutuwar Cherubin Okende, gawarsa na ci gaba da kasancewa a hannun mahukunta. Sama da watanni 6 da rasuwarsa, 'yan uwansa na jira a mayar masa da wannan gawa. Sun aiki da wasiƙa zuwa ga mai gabatar da ƙara a ranar 22 ga watan Janairu.
RFI.
Ana shirin soma taron Italiya da Afirka da za a soma a yau ɗin nan zuwa ranar 29 ga wannan watan da muke ciki. Ana sa ran tawagogi 50 da ƙasashen Afirka za su kasance a birnin Roma na ƙasar ta Italiya. Shugabannin ƙasashen Turai da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa za su halarci taron. A yammacin ranar Juma'a ne shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kammala ziyara aiki ta kwanaki 2 a Indiya, tare da wata doguwar ziyara da ya kai a wani kabari na mabiya ɗarikar sufaye da ke New Delhi. Matakin da aka bayyana a matsayin wata alama ta karramawa da goyon baya ga tsirarin Indiyawa, musamman musulmai, musamman waɗanda gwamnatin Indu mai kishin ƙasa ta mayar da su saniyar ware. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Good evening, ladies and gentlemen.
Maza da mata, barkanmu da sake saduwa. Rabona da birnin Bagadaza tun watan Oktoban shekarar 1991, abinda ke nufin cewa an daɗe. Na dawo a wannan gari na Bagadaza ne don gudanar da wani aiki mai matuƙar muhimmanci. Zan iya cewa aiki ne na wajibi. Na zo ne nan don samar da maslaha ta hanyar ruwan sanyi. Ina fatan tattaunawar da za mu yi a kwanaki masu zuwa da shugaba Saddam Hussein za ta kai ga samun maslaha a game da wannan takaddamar. Wannan ne dalilin zuwa na wannan ƙasa. Ina sa ran barin birnin Bagadaza tare da yarjejeniya da dukkanin ɓangarori za su cimma. Na gode muku.
That will be acceptable to all. Thank you.
Ɗan asalin yankin kudu Sahara na farko da ke jagorantar diflomasiyyar duniya, Kofi Atta Annan, tun shekararsa ta farko a wannan mukami na magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara fuskantar manyan ƙalubale a cikin ayyukansa. Barazanar kaiwa Iraki hari da Amurka ke yi bisa dalilan cewa Saddam Hussein ya ƙi amincewa ƙwararrun hukumar hana yaɗuwar makaman nukiliya ta duniya IAEA su kai ziyara a wasu wurare guda takwas, wanda Amurkan ke zargin Iraki da ɓoye makaman ƙare dangi, su ne ke neman rura wutar rikicin. A nan ya ɗauki jirginsa zuwa birnin Bagdaza don tattaunawa kai tsaye da shugaba Saddam Hussein. Wannan ita ce babbar nasararsu ta farko tun zuwansu a wannan ofishi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York. Bai samu lokacin yin murna a game da wannan nasara ba, saboda a lokacin akwai sassa daban-daban na duniya da ke cikin rigingimu irin na yaƙi. Wannan fa ci gaban shirinmu ne na tarihin Afirka a game da rayuwar Kofi Annan. Bayan bala'in kisan ƙare dangi da ya shafi ƙasar Ruwanda a shekara ta 1994, wanda ya haddasa asarar rayukan sama da mutane 800,000, lamarin da ya girgiza duniya kuma aka kasa fitar da masu sakaci har wannan bala'i ya faru. Daga nan ne fa sabon tunani ya fito daga wasu shugabannin yankin su biyu, wato Yoweri Museveni na Uganda da wanda ya taimakawa domin ɗarewa kan karagar mulkin Ruwanda, wato Paul Kagame. Suna ƙoƙarin samar da kariya ga ƙasashensu. Sun yanke shawarar tura dubban 'yan ƙabilar Hutu da suka yi sansanin kan iyakar Zayir da ƙasashensu zuwa can cikin tsakiyar ƙasarsu ta asali. Suna nufin nisantar da barazanar da suke fuskanta. Wannan aniya tasu za ta tarar da wani sabon shiri da ya samu goyon bayan wasu shugabannin ƙasashen yankin. Shugaba Mobutu ya tsufa, sannan gashi baya da ƙoshin lafiya. Don haka ba sa buƙatar ya mutu kan madafan iko, saboda kan wani na kusa da shi ya gaje shi. Shugabanni da dama ne suka yanke shawarar kayar da gwamnatin shugaba Mobutu, hatta da magabatan birnin Washington sun yarda da wannan tsari na korar Mobutu daga karagar mulki. Dama ƙasar Amurka na son samun shiga a wannan yanki, musamman cikin ƙasar ta Zayir da ke kunshe da ɗimbin arzikin ƙarƙashin ƙasa. A cikin wannan shiri nasu, Amurkan tana da ƙawaye waɗanda ke da wasu muradu na daban.
Ƙasashen Uganda da Rwanda domin cimma wannan buri dole a samu ɗan ƙasar Congo cewa da Laurent Desire Kabila. Cikin wannan hali ne tsohon ɗan yaƙin sunkurin da ke da ra'ayin Patrice Lumumba ya sake bullowa a fagen siyasar yankin bayan ya jima san ba a jin ɗuriyarsa. A cikin gaggawa tsohon ɗan tawayen ya tattara wasu abokanninsa da wasu sojan haya tare da taimakon ƙasashen ƙawayensa a watan Satumba 1996, inda ya kafa ƙungiyar tawaye mai suna AFDL. Da farko ƙungiyar na ƙunshe ne da dakarun ƙasar Rwanda tare da wasu hafsoshin sojan ƙasar Uganda. Ƙasashen biyu sun yi amfani da wannan matsala ta tawaye don aikata kisan kiyashi a cikin sansanonin 'yan gudun hijira da ke kusan iyakar ƙasashen su. Kamar da yadda Sham Leso, tsohon ɗan tawaye kuma na kusa da Laurent Desire Kabila, ke cewa.
Da farko ra'ayin shugaba Museveni da Paul Kagame shine samar da wata katanga ko shamaki da zai kasance kariya tsakaninsu da Congo, sannan a yi amfani da wannan damar don baiwa shugaba Mobutu tsoro. Kuma a cikin sauƙi sai gashi har an kama birnin Kisangani.
Laurent Desire Kabila zai haɗa dakarunsa sannan ya fara tunkarar arewacin ƙasar. Sannan a hankali zai samar da wata katangar kariya ga ƙasar Uganda, kama daga lardin Kivu har zuwa iyakar ƙasar Zaire da Sudan. Bukavu shine birni na farko da 'yan tawayen suka kama. 'Yan tawaye na matsawa a cikin gaggawa. Fada ya yi kamari a arewacin yankin Kivu. A watan Nuwamba 1996, musamman ranar 4 ga wannan wata, gwamnatin Kinshasa ta tabbatar da cewa lalle ba ta da iko da biranen Goma da Bukavu. Ra'ayin tura rundunar ƙasa da ƙasa don kare 'yan gudun hijira a wannan yanki ya fara yawo.
Akwai sanarwar da ta fito daga Laurent Desire Kabila da ke zama jagoran 'yan tawayen kabilar Tutsi. Lura da abin da ya faru a sansanin Mugunga inda aka rasa rayukan 'yan gudun hijira masu tarin yawa. Ya tsara wa dakarunsa sabuwar alƙibla. Kabila na da buri da ya wuce mamaye yankin Kivu kawai. Yana da burin kifar da gwamnatin shugaba Mobutu tare da kama birnin Kinshasa.
Wannan shine babban burinmu, kuma ina da kyakkyawan fatan cewa za mu cimma wannan buri na kifar da gwamnati cikin ƙasa da shekara ɗaya.
A lokacin da aka naɗa Kofi Annan a matsayin magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ranar 1 ga watan Janairu 1997, bai taɓa tunanin cewa zai sake fuskantar wata sabuwar matsalar 'yan gudun hijira a wannan yanki ba. Sai dai ana iya cewa matsalar mafi muni tana tafe.
Ni Laurent Desire Kabila ina rantsuwar cewa zan riƙe amanar ƙasa.
Cikin 'yan watanni, Laurent Desire Kabila tare da taimakon ƙasashen Uganda da Rwanda ya samu nasarar kifar da gwamnatin Marshal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wa Za Banga. Wannan nasara ta samu ne akan gawarwakin dubban mutane kuma mafi yawan su fararen hula. Ƙungiyoyin fararen hula sun zargi ƙungiyar 'yan tawayen AFDL da aikata kisan kiyashi. Wasu ma na cewa kisan ƙare dangi ne. Ana ɗora wannan laifi a kan dakarun ƙasashen waje, waɗanda dama burinsu shine nisantar da 'yan ƙabilar Hutu daga kan iyakokinsu. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke son gudanar da bincike akan waɗannan kashe-kashe, a nasa ɓangare kuwa sabon shugaban Congo bai amince da yin hakan ba. Kofi Annan baya fatan zura ido ba tare da a hukunta masu laifi ba. To sai dai sabon shugaba Laurent Desire Kabila bai yarda ya kwarewa abokannin ƙawancensa baya ba. Saboda haka sai ya hana Majalisar Ɗinkin Duniya gudanar da binciken. Shugaban Amurka Bill Clinton da kansa ya aiki da wani babban jami'insa mai suna Richard Sen zuwa ƙasar ta Congo.
Kabila had very little idea.
Shugaba Kabila bai goge a game da batun kafa ƙwararriyar gwamnati wadda za ta yi ƙoƙarin ganin an mutunta tsarin demokuraɗiyya ba, saboda a dukkan tsawon rayuwarsa bai san komai ba illa yaƙin sunkuru. Da haka gaba da gaba na nuna masa cewa dole ya amince a gudanar da bincike don wanke shi daga waɗannan laifuffuka da kisan gilla da ake zargin sa da aikatawa. Tabbas akwai shaidu ƙarara da ke nuna cewa akwai hannunsa da na dakarunsa dumu-dumu a wannan lamari. Don haka na gaya masa cewa idan har ya ki amincewa da masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya, to ba za ya taɓa samun wani taimako daga manyan ƙasashen duniya ba. Na jaddada masa cewa muna buƙatar ka amince da kwamitin binciken. Lalle za a iya tuhumar ka, amma ka sani daga bisani za a manta da komai. A lokacin Kabila ya kasance mutum ne da ke saurare da kunnuwan basira, amma dukkan ministocinsa na adawa da abin da nake faɗa masa.
Were all against me.
Mwenze Kongolo shine ministan cikin gidan Laurent Desire Kabila.
A lokacin ina tuni mun bayyana cewa dole ne kwamitin binciken ya je inda aka gudanar da kashe-kashen, amma ba ko ina a cikin ƙasar Congo ba. A fara bincike daga gabas sannan a gangaro zuwa yammacin ƙasar. Richardson ya matsa wa shugaba Kabila har ta kai ya ce masa, "Meye kuke so in yi a kai?" Richardson ya ce, "So nike kabar 'yan kwamitin bincike su shiga ko ina cikin ƙasar Congo." Sai shugaban ya ce masa, "Na baka wannan damar."